Gane waye wannan. Kuma littafin ɗan shekara 21. Wali bani ida wa 20 sanata sana ma'azratan maqbulatan mustasana wala yaghurrannaka hifzun nazami kauni sagiran fi biladil ajami. Wannan littafin har yau ana sharhin ta, an kasa gamawa. Wani kaga 01, wani 06, wani har yau ana ta yi. To a littafin sai wani magana wai ma'asiyatan turisu zin turisu kibran wa ma'atan turisu kibran sharru, ma'asiyatan turisu zillan hayru. Wai bin Allah da zai sa girman kai sharri, bin Allah, saban Allah da zai sa ka biyayya ma Allah alkhairi. Wannan kowa ɗalibai ne nan, muna karanta kissan Barsasul Abidina da Bil'amu ɗan Ba'ura, bin Allah suka yi, karke suka halaka. Ga kuma wanda ya kashe mutum 100 ba ɗaya, sharri ya ma Allah da sabo ya ma Allah, karke ya zama ɗan aljanna. Kaga ma'asiyatan turisu wannan baitin. Sai shau yana cewa law ya alamul insanu man rahmanu yalka shurura zahikan insanu. Duka shau ya fara da wannan littafin. A ƙarshe shehu littafinsa na ƙarshe da ya rubuta shine Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-iman. Daga wannan shehu bai sake wani rubutu ba. Yana faɗin fal ilmu umrihu imamul amali kama ata ba hayr rusul. Ni fa Barhamu, duk abin da za ka yi ba abotan Allah da kai ko da ra'ayi ko da ina gani. Wallahu la yubadu bil uquli bal qurbu bi shar'ihi al manqul. Yace ahibba yana cewa wal abdu qallaqi ayna al ilmi wa ja'ahu al izna biduni wahmi ko ahibati fal tursil wildana wa tasiba kay yaqra'u al qur'ana ya ayyuha al bana'i tuzahimna ila ghayri ula wa amma fa bil abdani fala. In ka dawo alaƙar Shehu Ibrahim da Qur'ani, wani irin alaƙa ne yake da Alƙur'ani? Yanzu na gama faɗi zuwan shi nan Zaria, duk inda za ka gan shi littafin da yake hannun shi yawanci Alƙur'ani mai girma ne. Kafin abubuwa na duniya su masa yawa da tafiye-tafiye, duk rana sai ya yi saukan Alƙur'ani. Da abubuwa suka yi yawa, a sati yakan sauke Ƙur'ani sau biyu. Da rana ya kalla da ido ya ce a ba ido haƙƙi, hannu su riƙe su samu lada, da daddare kuma ya yi da ka. Haka Shehu Ibrahim yake ta yi. Sai yana ya yi wani littafi Albayan wa Tibyan an Tijaniyat wa Tijaniyin. Sai ya ce ana so ragon Batijani, rago fa, ya zanto yana tilawan izu 2 aƙalla a rana, ragon Batijani. Ya ce ya kamata alakan Batijani da Alƙur'ani ya zanto sama'atan wa tadabburan wa ta'ammulan. Haka ake so alakan ke zamo da Alƙur'ani mai girma. Lokacin da wanda shi ne zan riƙa magana na da shi, da shehu ya je bai da ya tafi kai hatta ziyartar manzon Allah ba, ai da ya zo lokacin tafi aiki, aka ce kar ka fita, ba ka da lafiya. Ya ce ya ƙuluna la takhruj li suqmin wa mahramin fa uzrika min shamsi adh-dhahirati awdahu fa qultu shafatu bil wuquf bi babihi an dibbi yughnini kaman zalla ikrahu. Yace suna cewa kar ka fita dan tsufa da rashin lafiya kana to in na tsaya raudan manzon Allah, ina tsayawa zan warke. Kuma hakan aka yi. Akwai Shau Ahmadu Rifai, babban wali ne, ɗariƙar shi yana da cikin manyan ɗariƙu a duniya. In za a je Madina, abin da yake yi sai ya ce ma mai zuwa Madina, in ka je ka ce Ahmadu Rifai yana gaida manzon Allah. Ran da Ahmadu Rifai ya samu zuwa Madina, sai ya tsaya a raudan manzon Allah, sai yana wasu ibtihalat, yana wasu tawassulat haka, sai yana cewa ruhi fi halatil bu'di kuntu ursiluha naibati fa hadhihi dawlatul ashbahi kan habar famdud yaminaka kai ta'zabi ashafati ya rasulullah. Da Ahmadu Rifai yana aiko da ruhi yana cewa a gaishe ku ya manzon Allah, yau ga daulatul ashbahi jiki ka tokan ta zo gaban ka, famdud yaminaka kai ta'zabi hashafati. Manzon Allah, ba ni daman ka dangin yin musabaha da shi in sa malebe na leba na ma ya rabauta. Wanda suke wurin sun ce an ga hannu ta fito daga raudan manzon Allah ta yi musabaha da Ahmad Rifai.